Sai wannan ƙadangaren ya sake bayyana a jikin hijabinta daidai ƙasan wurin gemunta, sai ta fara ihu, "Aaaa, wayyo, wayyo!" Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Tambarin so na doka, igiyar so na janyo. Kai, gaskiya wannan oman yana da kumfa sosai. Mama, gaskiya oman nan yana da kumfa wanda kika siyo. Da gaske ko? In ji uwar tata. Sai wannan yarinya ta ce, "Eh mama, gaskiya yana da kumfa sosai. Yau irin so na shuka, alkhairi na samo." Wannan yarinya Salma tana cuccuɗa kayan da ta fito da shi domin ta wanke kafin ƙarfe 10 na safe ta yi. ‘Yar kimanin shekara 23 ce, kuma ita ce ‘yar fari a cikin wannan gida nasu. Ƙannenta Ibrahim, Safiya da Sadiya. Ita ce babba, ma'ana ita ce ‘yar fari, saboda haka kusan komai ita take wakiltarsa a cikin wannan gida. Allah Allah take ta gama duk abin da take yi domin yau ƙarfe 4 za ta je ta ba da haddata a islamiyyarsu, saboda haka tana nan tana wannan aikace-aikace. To ta fara shanya fa. Na samu ɗiyar kirki, igiyar so mun jawo, burina aurenki. Tana ta shanya, tana ta shanya, tana waƙarta. Ragowar sanyin safiya yana kaɗowa a cikin wannan gari da take zaune, domin kuwa ƙarfe 10 yanzu. Lokacin da Salma ta gama wankin nan, sai ta je ta ci gaba da al'amuranta, sannan kuma bayan 'yan awanni kaɗan sai ta zo ta kwashe wannan shanya ta shiga ɗakin da suke yin guga. Guga take yi tana ta tunanin cewa yau ya kamata ta je ta ba da haddan nan, don haka ya kamata ta sauri ta gama duk abin da take yi ta je ta ƙara dandaka wannan hadda sosai. Da yake tun shekaran jiya ta gama haddar to, amma ya kamata ta tabbatar da cewa ta yi haddan nan sosai. Haka zalika barin tona mata asiri, akwai wani saurayi da take so a cikin wannan ajin, so take ta burge shi sosai idan tana ba da hadda, ba ta so ta samu matsala. To yanzu mun gane ma me yasa take waƙe-waƙen nan ɗazu, wataƙila shi take yi wa. To bayan dai ta kammala komai da komai, ta je ta dandaka wannan hadda a ɗakin ta, sannan kuma ta fito lokacin islamiyya yayi, ta saka kaya za ta je wannan islamiyya. Sai wani ƙadangare namiji, ma'ana jangwalgwada kenan, ya gangaro daga asalin saman zinkin wannan gida. Ma'ana saman kwanon wannan gida kenan, sai ya faɗo a cikin wannan tsakar gida. A daidai wannan lokaci kuma ita Salma ta dai ji ƙarin wani abu ya faɗo tik, amma bata kula da asalin ƙadangare ba ne ba. To lokacin ta kusa fita daga asalin wannan gida, tana sanye da kayanta na islamiyya. Domin ma tsumma take ɗan nema ta goge takalminta, ta kula da cewa takalminta yayi datti, ba ta so ta fita da shi haka. To a daidai wannan lokaci ne sai ɗaya daga cikin ƙannenta ya rugo da gudu yana, "Ƙadangare, ƙadangare ya faɗo, ƙadangare." Salma ta jiyo tana ganin ƙadangaren, ta ɗan fara ihu ɗin nan, tana ihu dai. To da yake ƙannan sai suka fito su ma suna ihu irin suna jin tsoro, to amma suna ɓuya a bayan ta, kasancewa ita ce babba gaskiya. To da ta ga haka sai wani ɗan ƙwarin gwiwa ya zo mata, amma duk da tana mugun tsoro, tana wani karkarwa karkarwa. Sai mama ita ma ta fito ta ce, "Me ya faru ne?" Suka ce, "Ƙadangare ne mama, ƙadangare." Ta ce, "Eh, ƙadangare ne, ƙadangare. Ya za mu yi? Sai a nemo wani ya fita da shi. Ku rufe ƙofa kai ya shiga. Ku rufe, ku rufe, ku yi sauri ku kewaya ku rufe ƙofofin ɗakunan nan, kai ya shiga, kai ya shiga." Maman nan ta ce wa wannan yaro, "Maza ka fita waje ka samo mana wanda zai fita mana da wannan ƙadangare tun yanzu kafin dare yayi." Wannan yaro yayi sauri ya fita waje yana ta dudduba, yana ta dudduba. To a daidai wannan lokaci kuma an yi rashin sa'a, gaba ɗaya samarin wannan unguwa ba sa nan, kusan ma dai unguwar zaka ji ta tsiddai, yawanci mazajen duk sun fita babu su. Yaro ya dawo ya ce, "Babu kowa, na duba babu kowa." Mama ta ce, "Ka duba da kyau? Ka je wurin Isa mai kanti?" Sai mamar daga baya ta ce kuma, "Kai, Isa mai kanti ba shi da ɗan jira, saboda haka ba zai rufo shagonsa ba ya taho. Ka gane, ba shi za mu tunani da za a yi." Sai Salma ta ce, "Mama, gaskiya daga ni hake ba za mu iya kama wannan ƙadangaren ba, kuma ba za mu iya fita da shi ba. Don haka kawai abin da ya kamata mu yi shine mu kashe wannan ƙadangare." Mama ta ce, "Ko?" Ta ce, "Eh, mu kashe sa, mu kashe sa kawai mama." Mama ta ce, "To shikenan, in za ki iya, bismillah, babu matsala ai." Sai wannan yarinya ta je ta ɗauko mofar su, ma'ana abin goge ƙasa kenan. Sai ta samu sanda na jikin mofar, ma'ana wannan wanda ake kamawa ɗin nan a goge ƙasa da shi, sai ta cire shi daga bakin asalin mofa ɗin. Sai ta zo ta yi sanda tana tafiya a hankali tana karkarwa, tana tafiya a hankali tana karkarwa. Ta samu wannan ƙadangare, ta ɗaga hammatar ta sama sosai, ta maka wannan ƙadangare. Kai, Salma ta iya saiti, domin ta samu wannan ƙadangare a kansa ya kife yana ta shure-shuren mutuwa. Ta ƙara maka masa wannan sanda. Mama tana, "Ta same shi, ta same shi, mutuwa zai, mutuwa zai." Ragowar suna cewa, "Eh, ta same shi."
Salma ta yi nasarar kashe wannan ƙadangare a daidai wannan lokaci, ya daina harbe-harbe, ya mutu har lahira. Ta ɗauki wannan sanda ta ɗan ƙara zungurarsa, ta ga baya motsi. Da ta ga haka sai ta samu tsintsiya, ta samu faka, sai ta tattara wannan ƙadangare tana tsorace dai ta fita waje. Da ta fita waje ta jefar da shi. Ta dawo cikin gida ta sauri ta ɗaure hannunta domin ta tattaɓa mofa da sauransu, ba ta so ta je makaranta da datti a hannunta. Saboda haka sai ta ce, "Mama, na kusa makara fa, na ƙara minti 20, barin tafi." Sai suka ce, "To shikenan, sai kin dawo." Kowa yana ta murna dai, suka bubbuɗe gida, komai ya tafi normal. Bayan Salma ta yi tafiya ai kaɗan har ta isa wannan Islamiyya, ko da ta je ma har an fara karatu domin ta ɗan ƙara minti 20 da 'yan wasu kai. Sai dai lokacin da za ta shiga wannan aji fa, ta ga wani ƙadangare fa a jikin katangar wannan aji kusa da ƙofar wannan aji. To sai dai kuma ƙadangaren ya yi kama sosai da wanda ta kashe yanzu yanzun nan ba da daɗewa ba. Saboda haka sai ta ce, "Ikon Allah, ji wani ƙadangare yana kama da wanda na kashe yanzu." To sai dai hankalinta dai bai zo ba sosai a wurin, kawai da ta shige cikin aji. Tana shigewa aji suka ci gaba da karatuttukan su. Malamin ma ya tashi faɗa da ita domin sai da ya ce, "Ke, sai yanzu da ki taho?" Ta dai ba shi haƙuri. Ko da ta je ma an fara ba da haddan ma, wasu suna babbayarwa karatu, wasu kuma suna zaune suna jira wanda yake gaban malam ya fara ba da karatun kafin lokacin su ya zo su ma su ba da karatun. To ita kuma wannan yarinya Salma, ita ma da yake ta yi latti, ta ɗan jira, tana jira, tana jira dai a zo kanta. To lokacin da take dan sai hankalinta ya dawo kan wannan ƙadangare. Sai ta ce to bari dai ta ɗan leƙa ta window. Tana leƙawa dai sai ta tarar babu kowa, babu ƙadangaren nan, babu komai. Sai ta ce to ba shi ba ne dai kawai dai. Hankalinta ya kwanta kwata-kwata, ta fita daga wannan tunani na wannan ƙadangare kwata-kwata. Karatun Kur'ani yana ta tashi daga cikin wannan aji har lokacin tashi daga wannan Islamiyya ya yi. To sai Salma ta fito daga cikin wannan Islamiyya ta kama hanyarta ta zuwa gida. Lokacin yamma ta yi sosai, magariba ta kusa, da yake gaskiya su ƙarfe 4 zuwa 6 ake tashin su daga makaranta. To lokacin magariba ma ta kusa, bai fi a yi minti 30 ba haka magariba ta yi. Saboda haka sai ta tafi har zuwa gida. Lokacin da ta isa gida ba a jima ba ta cire kayanta, magariba ta yi, ta yi sallah, suka zo suka yi harkokinsu dai haka har lokacin bacci ya yi, ta shiga ta yi bacci. Da safiya ta yi, Salma ta fito tsakar gidan nan ta durƙusa tana wanke bakinta. Kwatsam sai ta ji tik, kamar dai jiya yadda ƙadangaren ya faɗo, ta ji tik, sai yanzu ma ta ji tik. Tana juyowa ta ga wannan ƙadangaren, amma sai ta gan shi a kife a mace. Ta razana sosai, jikinta ya fara karkarwa, ta tsorata sosai. Kai, Salma ta ji tsoro sosai. Kanta ankara sai wannan ƙadangare ta daina ganinsa. Ta murza idonta sosai, ta murza ido. Na ga ƙadangare fa kuma na ji ƙara fa. Ya kai? Ta ce a ranta. Ta ce kai, ko dai baccin nan bai sake ni ba ne ba. Ta ɗibi ruwa ta kwara a fuskarta ta wanke sosai, ta ƙara buɗe ido ta ga babu wani ƙadangare a wurin. Sai ta ce na ga kawai tunanina ne. Anya wai ban tsorata ba wai da lamarin ƙadangaren nan, ta ce a ranta. Bayan an jima komai ya wakana, sai aka aiki Salma ta je ta siyo kayan miya a waje. Domin gaskiya wani lokaci ta take cefane da kanta, musamman ma idan ƙannenta ba sa nan. To saboda haka sai ta fita waje domin ta je ta siyo wannan cefane, ko kuma dai a ce ta yo cefane. Saboda haka tana tafiya sai ta ga wannan ƙadangare a ƙasa daga nesa haka a gabanta. Wannan ƙadangaren da irin shigensa wanda ta kashe, ta gansa a ƙasa a gabanta haka. Tana ganinsa sai ta ɗan tsorata gaskiya. Domin confirm wannan karin idonta ya nuna mata gashi nan ƙadangare ne a gabanta. Sai ƙadangaren ya kife, ya yi kamar ya mutu, sai kuma ya dawo kuma. Ya dawo ya tsaya daidai, ya yo kanta da gudu. Salma ta razana tana gudu tana wayo, a taimaka min jama'a, a taimaka min ƙadangare. Sai wani ɗan unguwarsu ya ganta, ya je wurin ta ya ce, "Salma, me faru? Me faru?" Sai ta ce, "Ƙadangare ne, ƙadangare ne." Sai duba ya ce, "A babu wani ƙadangare Salma." Ta ce, "Ba gashi can ba." Tana juya sai ta ga babu shi, ta ce, "Ai babu shi ma, ashe ya tafi." Sai ya ce, "Eh mana, ya tafi mana, tsoronki ne kawai." Sai ta ce, "Kai." Sai ce, "Wai me yake faruwa ne Salma? Ko wani abu ne ya faru?" Sai ta ce hadda za ta gaya mai dai sai ta fasa. To haka dai Salma har ta koma gida ta sanar da mahaifiyarta da wani ƙanne nata cewa gaskiya jiya abin da ta kashe ɗin nan ya zo yana takura mata gaskiya. Su iyayen suka ruɗe suka kasa gane ma me za su yi. Mahaifiyar ta ce, "Wai kamar ya?" Ta ce, "Ganin sa nake fa mama, yau ma da safe da na je zan yi brush ɗin nan ina yi, kawai sai na gan shi, na ji ƙara ya faɗo.
Ina juya sai na gansa, sai kuma na ɗauka tunanina ne ma fa, ashe ba tunanina ba ne ba, da gaske ne shine dai. Sannan kuma ma a ranar ma fa, ranar da na kashe sa ɗin ma sai da na gansa lokacin da na je Islamiyya, na gansa a bakin ƙofa. To amma hankali na bai zo ba cewa shine wannan ƙadangaren, kawai dai sai na share wannan abu. Wato abin da ke faruwa ya masu kallo da sauraro na shine wannan ƙadangare da Salma ta kashe ya kasance da gaske ƙadangare ne. To amma yawanci ƙadangaru da kuma halittu ma daban-daban a cikin ban ƙasa sun kasance cewa idan suka girma ko kuma suka tsufa, akwai aljanu da suke hawa kansu. Kasancewa wannan dabba ta jima, sai aljani ya hau kanta. Idan ya hau kanta sai ci gaba da gudanar da al'amuransa a jikin wannan dabba. To wannan ƙadangare da yake shi ma ya jima, sai kasance akwai wani aljani a jikin wannan ƙadangare. To lokacin da Salma ta kashe wannan ƙadangare, shi aljanin sai ya fita daga jikin wannan ƙadangare. To shine yake yi mata wannan gizo kuma yake zo mata a cikin siffar wannan ƙadangare wanda ta riga ta kashe, wanda ya jima shekara da shekaru a jikinsa. To abin da ya sa asali ma bai cutar da ita ba sosai, sai dai yana zuwa mata kawai, shine saboda tana yawan karatun Kur'ani. Kamar da na gaya muku, yarinyar karatun Kur'ani ce sosai. Ta kasance tana hadda da sauransu, kullum kusan karatun Kur'ani take yi. To idan da za ku iya tuna ma lokacin da ta gansa a katangar wannan aji, bayan an jima da ta leƙa ba ta gani ba. To alamar dai wannan aljani baya son wannan wuri, don karatun Kur'ani yana tashi daga wannan aji. Shi ya sa ma ya bar wannan wuri kuma bai zo mata ba kuma bata gansa ba. To bayan Salma ta ba su wannan labari gaba ɗaya, sai iyayen suka tabbatar da cewa eh, lallai tabbas wannan ƙadangare akwai wani abu a dangane da shi. Saboda haka sai suka ce mata, Salma, ki ringa addu'o'i, sannan kuma ki daina razana, ki rage wannan razana da kike idan kika gansa. Kwata-kwata ma in so samu ne kar ki razana, dan idan kina razanan nan zai samu galaba ya shiga jikinki. Kin ga yanzu dai bai shiga jikinki ba. Saboda haka ki yi ƙoƙari kwata-kwata ki daina wannan razana, kina wannan ihu da sauransu idan kika gansa. Sai ta ce to insha Allah. To sun riga sun ga asali wannan aljani ba a jikinta yake ba, ma'ana bai shiga jikinta ba, kawai zuwa yake yana nunnuna mata wannan ƙadangare da sauransu. Saboda haka sai suka ce ta ci gaba da addu'a, insha Allahu za ta daina ganin sa. Kuma hakan aka yi. A ranakun da take addu'o'i sosai ba ta ganin wannan ƙadangare. Amma ranakun da ta yi sakaci, da yake ɗan adam yana da mantuwa, akwai ranar da ma ta fito tana tafiya. A wannan lokaci, a wannan rana gaskiya ba ta yi addu'a ba kwata-kwata, ta manta. Da yake kwanaki da take yin addu'a ta daina ganin sa, shikenan sai ta saki jiki ta daina yin addu'o'in kuma. To saboda haka tana cikin wannan tafiya sai wannan ƙadangaren ya sake bayyana a jikin hijabinta daidai ƙasan wurin gemunta, sai ta fara ihu, "Aaaa, wayyo, wayyo!" Ƙadangaren yana ta yawo a jikinta yana neman dama wadda zai sa ya shiga cikin hijabinta. Kwatsam sai wannan yarinya ta tuna, sai ta fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ikon Allah kuma a daidai kan hanyar nan da take babu kowa akan hanyar, ita kaɗai take tafiya akan wannan hanyar. Saboda haka tana ta wannan addu'o'i, tana ta addu'o'in nan, sai wannan ƙadangare ya ɓace ɓat. To bayan ta koma gida ne daga wannan abin da ya faru, shine sai ta ga iyayenta gaskiya a kai ta Islamic Center, don tana tunanin gaskiya aljanin na ya shafe ta. Tana tunanin gaskiya dole sai an mata karatu. Sai ta ce, "Mama, gaskiya a kai ni Islamic Center nan sai an min karatu fa." An jima kaɗan iyayen wannan yarinya suka shirya suka kai wannan yarinya Salma wata Islamic Center da take kusa da su. Suna zuwa suka gaya wa wannan ya sayyadi, ma'ana wannan ustaz wanda yake karatu wa jama'a, ya suka gaya masa duk abin da ke faruwa. Sai ce to babu matsala. To a cikin wannan Islamic Center akwai wani ɗan ɗaki haka inda ake kai marasa lafiya ana musu karatu. To don haka sai wannan ustaz ɗin ya ce da maman da baban da wannan yarinya Salma duka su je su yi alwala. Kuma haka aka yi, suka je suka yi alwala tsaf. Sai ce to tare da su za a shiga cikin wannan ɗaki, domin shi ba maharamin Salma ba ne. Kasancewar shi ba maharamin Salma ba ne ba, shari'a ba ta ba shi dama ya shiga cikin ɗaki ba shi kaɗai ya mata karatu. Saboda haka dole sai ya shiga da maharamanta, ma'ana babanta ko mamarta ko dai wani nata dai wanda yake maharaminta. Saboda haka suna shiga cikin wannan ɗaki, babu komai a cikin wannan ɗaki, empty ne, domin ɗaki ne da ake gudanar da ruƙuya. Duk ɗakin da ake gudanar da ruƙuya ba a son shi da wasu ƙyale-ƙyale, musamman hotuna da wasu abubuwa. A'a, an fi son shi kawai empty, Inda babu inda aljani zai iya fakewa da sauransu. Bayan sun zazzauna, sai wannan mutumi ya fara yi wa Salma karatu. Wannan ustazi yana karatu, yana karatu, yana karatu, domin ayoyi ne na musamman daga cikin Kur'ani wanda ake karantawa a ruƙya ɗin. Ko da yake karatun Kur'ani gaba ɗaya cikin Kur'ani yana iya cutar da aljani, to amma akwai ayoyin da suka fi tasiri akan aljanu na musamman. Sannan masu kallo da sauraron mu, masu cirewa mutum aljani kala biyu ne, ma'ana malamai masu karatu na ruƙya kala biyu ne. Akwai wanda suke cirewa mutum aljanin bacin ya riga ya shiga jikinsa, sai su mai karatu, sai aljanin ya yi magana ko kuma ya fita daga jikin wani mutum. Akwai kuma wanda dama sun taɓa warkar da wani wanda aljani ya taɓa shafa. To wannan wanda aljani ya taɓa shafa ya kasance a jikinsa yana iya kamo aljani. Akwai yadda suke koya masa, sai ya zamanto za a iya kiran aljanin wani a jikinsa, sai kuma a kama sa ya tsaya cak a jikin, sai a yi mai magana da za a masa, sai kuma a kore sa. To saboda haka lokacin da aka yi ta karatu, aka yi ta karatu wa Salma, sai aka ga babu abin da ya magana a jikinta, ma'ana ba a ga wani komai ba ko wani karkarwa ko wani alamu na aljanu a jikinta lokacin da ake karatun wannan Kur'ani. Sai wannan mutumi ya kirawo wannan wanda na gaya muku, wanda ana iya kiran aljanin wani a jikinsa, sai ya zaunar da shi. Da ya zaunar da shi kusa da Salma, to sai wannan ustazu ya yi karatun da yake jawo aljani ya shiga jikin wannan wanda ya zaunar. Saboda haka da yana yi, yana yi, yana yi, sai wannan aljani, ma'ana na wannan ƙadangare, sai ya bayyana a jikin wannan wanda aka zaunar, sai ya fara magana. Yana fara magana, sai ustazin nan ya ce, "Wane ne?" Sai ce, "Ni suna na Adam." Ya ce, "Adam sunanka?" Ya ce, "Eh." Sai ce, "To me yasa kake takura wannan baiwa Allah?" Sai ya ce, "Ranka ya daɗe, abin da yake faruwa." Sai ya gaya masa, ya ce akwai wani ƙadangare wanda shekara da shekaru ya jima a cikin wannan duniya, kuma sai wannan baiwa Allah haka kawai ta kashe wannan ƙadangare don wai ya gangaro ya faɗo, kuskure ne ma, tafiya za mu yi kiwo, sai ya biyo ta saman kwanon gidan wannan mutanen, amma kuma sai muka samu matsala domin santsi ne ya sa muka faɗo cikin tsakar gidan wa'annan mutanen. Amma ita wannan yarinya tsabar ba ta da mutunci, ba ta da tausayi, shine ta kama wannan ƙadangare nawa ta kwaɗe shi har lahira. Fi sabilillahi, ai bai kamata ba. Wannan ƙadangare in kin san shekarunsa da ba za ki kashe sa ba. Sannan mu gaskiya ban mu ma cika shiga jikin dabba ba sai in mun ga tana da shekaru, domin tana da wayo hakan, kuma hakan ya sa ta ga zamani da yawa. Da yake mu aljanu gaskiya muna daɗewa a duniya, shekaru aru aru muke yi. Saboda haka idan muka ga wata dabba ta ɗan jima a duniya, hakan yana burge mu, sai mu ce la, ga wata dabba ta jima a duniya, sai mu shiga jikinta. Shi sa muna son dabbobi wanda suke sun tsufa, ma'ana tsofaffin dabbobi. Sai wannan ustazi ya ce, "To kai Adam, fi sabilillahi wa rasulihi, ka dai ga wannan yarinya bata san wannan lamari ba, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk da yake ta yi kuskure gaskiya, ta ɗau alaki, domin ko ka ƙyale ta aka ga Allah ba zai ƙyale ta ba. Wannan halitta ce tasa wadda ya halitta ya batta a ban ƙasa. Saboda haka baka da hurumi, babu wanda yake da hurumi wanda zai kashe wannan dabba. Saboda haka gaskiya Salma, ke ma kin kuskure. To amma abin da nake so shine kai yanzu ka haƙura da wannan abin da yake faruwa, ka daina zuwa kana tsoratar da ita, domin duk wannan abubuwan da kake ka dai san ba zai dawo da asalin wannan ƙadangare ba. Man da ma kai aljani ne, ai babu wanda yake da damar yin wannan hoto na wannan tsohon ƙadangare wanda ya mutu, banda kai aljani ne. To dai kai haƙuri gaskiya Adam, ka kai musulmi ne, mu ma musulmai ne. Saboda haka kai haƙuri, kar ka sake zuwa wurin wannan yarinya, domin gaskiya in dai kai hakan, ni ma kaina gaskiya zan ɗauki mataki a kanka, domin kasancewa kai musulmi ne hakan ba zai sa wai na ƙyale ka ba. Idan na ga kana zalunci, lallai tabbas dole zan ɗau mataki a kanka." Sai Adam ya ce, "Babu matsala, ni gaskiya na yafe ma, kwata-kwata na yafe wa wannan yarinya. Sannan kuma ita ma gaskiya ta je ta istighfar, saboda gaskiya wannan rai na wannan ƙadangare ba a hannun mu yake ba gaba ɗayan mu. Don haka gaskiya bai kamata ku ringa ɗauka alhaki ba na wannan dabbobi da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta." Don haka sai suka yarjejeniya da ustaz kan cewa ya alkawari ba zai sake takurawa Salma ba ko ya zo wurinta da makamantan hakan. Don haka sai wannan aljani ya rabu da Salma, kuma Salma ta zauna a cikin ƙoshin lafiya.
To, masu sauraro, fata an nishaɗantu, da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji. Sannan kuma ga wanda yake so ya ji labari mai daɗi da zai kalla, to gashi nan, ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku, ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.